An fara zargin masu shirya fina-finan Hausa da taka rawa gurin dawowar daba a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labaran a tashar mu ta ARA Digital. Fina-finan daba da ake yi suna matuƙar taka rawa wajen jefa yaranmu a harkokin daba, a cewar wani daga cikin mazauna jihar Kano mai suna Ɗandago. Ɗandagon ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta magantu akan matsalar daba da ta addabi al'ummarmu da kuma yara ƙanana, wanda kamata ya yi a ce yaran gabaki ɗayansu suna makaranta ko kuma wani waje na koyon sana'a domin su sama wa kansu kuɗin, wato taro da sisi. Ya ce sun yi duba da yadda matsalar daba ta yara ƙanana take ƙara ta'azzara a garin Kano, wanda kuma babu ita wato inda yaran nan suke koyon faɗace-faɗacen ne face kallace-kallacen fina-finan Hausa waɗanda suka shafi harkar daba da wato da dai sauransu. Duba da wannan babbar matsalar da aka gano, suke miƙa ƙoƙon bararsu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya bincike akan wannan nazari nasu domin a wato dakatar da ire-iren waɗannan fina-finai domin ceto rayuwar al'umma, musamman na jihar Kano. Ko da yake dai mutane sun yi hasashen cewa fina-finan da ake magana a kai su ne irin fina-finan da ake ɗaukowa na ƙasashen ƙetare ake fassara su zuwa yaren Hausa, wanda babu wani abu a cikinsu face faɗan daba da abubuwa dai da suke na zalunci da kuma ganin wasu makamai. To sai dai a gefe guda kuma akwai wasu daga cikin masu shirya fina-finan na Hausa su ma da suke yin fina-finan akan harkar daba. To fatan dai masu shirya fina-finan za su riƙa kawo irin fina-finan da za su yi al'umma amfani, ba waɗanda za su taɓarɓara tarbiyyarsu ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin koken na al'ummar jihar Kano, ko Allah zai sa ya samu karɓuwa a gurin gwamnan na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a tashar mu ta ARA Digital.